Masu kallon mu, ga wasu kuma a hannuna. Duk dai wannan lokaci muna yin ƙoƙari mu ga cewa mun haɗa maza masu iyali. Maza masu iyali, wannan magani da kuke gani a hannuna, shi ma za ka ɗebe shi ka kurɓe shi kamar wannan, za ka sha shi kamar sau uku ko sau huɗu. In Allah ya yarda, shi ma ƙara ƙarfin mazakunta, rashin kawowa da wuri, da kuma in Allah ya da ƙarfin gaɓɓai, da kuma maganin basir da kai har ma da wasu rashin abin nan, kasala da waye-waye, duk yana maganinsa. Kar dai ku manta, ga dai nambobin wayanmu nan a saman akwatin talabijin naku, za ku iya ɗauka ku kira mu. In akwai waɗansu bayanai wanda mutum bai gamsu ba, in ya ɗauki namban mu ya kira mu, za mu ƙare masa bayani. Kuma kar ku manta, kamar yadda muke gaya muku, lokaci ba zai ba mu damar mu tallata magungunan namu na kamfanin namu gaba ɗaya ba. Mun ɗan muku tallan wasu wanda muka san cewa yana ɗan taɓa masu iyali ne, amma akwai wasu sassa da yawa wanda yake ba mu taɓo ba. Amma idan ka ɗauki namban mu ka kirawo mu, duk inda kake za mu iya aika maka da magani, kuma za ka sha, za ka samu waraka, za ka samu lafiya in Allah ya da. Akwai na basir, akwai na shawara, akwai na kai, ga su nan, olsa ne, duk wata damuwa da ɗan adam kuka san yana da ita, insha Allah in ya ɗauki namban mu ya kirawo mu, zai samu waraka. Kuma ba ga maza kaɗai ba, har da mata ma akwai magunguna nau'i nau'i wanda lokaci ba zai ba mu daman mu faɗe su ba, amma tunda.